Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon labarinmu wanda za mu fara gabatar muku da shi a cikin wannan tasha tamu mai suna Dausayi TV Channel. Ƙudurar Allah. Wanda marubuciya Fatima Adam ta rubuta muku shi, wanda ni Mama Al'amin zan fara gabatar muku da shi. A sha sauraro lafiya. Bauchi, unguwar Dutsen Tanshi. Unguwa ce ta masu ƙaramin ƙarfi wanda suke da wadatar zuci. Lungu ne wanda bai da wasu wadatattun gidaje. Gida huɗu ne kawai a cikin lungun. Gidan ƙarshe shi ne gidan da ya fi kowanne lalacewa a ciki. Wani kyakkyawan dattijo ne wanda ba zai gaza shekaru 48 zuwa 50 ba yake ƙoƙarin shiga gidan da yake da ‘yar langa-langar ƙofar gidan. Ga dukkanin alamu bai da cikakkiyar lafiya, ƙafarsa yake takawa a hankali har ya shige cikin ɗan matsakaicin tsakar gidan wanda yake share ƙal tamkar bai kasance na ƙasa ba, sai zabga ƙamshin ƙasa yake. Sallama ya yi cikin wata kimtsatstsiyar murya, da sauri ya ƙarasa cikin wani ƙaramin ɗaki don jiyo shishsheƙar kukan da ya yi. Kutsa kansa ya yi cikin ɗakin gami da ambaton sunanta. Fatima, Bintu, subhanallahi. Da sauri ya ajiye ledar da ke hannunsa, cikin tsananin damuwa ya sa hannu ya ɗago kanta. Kyakkyawar yarinya ce mai cike da wata irin baiwa da ilhama wadda Rabbi ya ba ta, fuskarta mai cike da kwarjini ta ɗago tare da zuba wa mahaifin nata idanunta masu tsananin sheƙi. Cikin sautin muryarta mai sanyi da daɗin amo ta ce, "Papi, Papi, ina ka tafi ka bar ni? Ina jin tsoro Papi, ka daina fita, ina matuƙar jin tsoron rasa ka, ka bar ni. Ka bar ni in fita mana ni na je na samo abin da za mu ci, don Allah Papi na roƙe ka. Kar ka sake fita, zan yi duk abin da ya dace, ka ji Papi na?" Ta ƙarasa maganar tana mai haɗe hannuwanta biyu. Wani zazzafan numfashi ya fesar sannan cikin lallama ya ce, "Haba Bintu, da ni da ke wa ya fi cancanta da ya fita? Ko kin manta ke ɗin mace ce mai rauni? Bintu, ki sani cewa babu wani abin tsoro sai Allah. Kar ki sa a ranki wani zai cutar da ke face abin da Allah ya lamunce ya zama ƙaddararki. Ke yarinya ce mafi soyuwa a gare ni. Lallaɓa rayuwarki nake Bintu. Kullum addu'ata Allah ya kau da idon maƙiya a kanki, ya kare min ke tare da mahaifiyarki a duk inda take." Yana kaiwa nan ya yi saurin goge ƙwallar da ya cika idanunsa. Miƙa mata ledar hannunsa ya yi tare da cewa, "Maza tashi ki jiƙa mana garin rogo mai na san kina jin yunwa sosai." Yana faɗa da murmushi a fuskarsa don samar mata da nutsuwa. Ai kuwa ita ma numfashi ta saki wanda hakan ya ƙara fito da zahirin kyanta. Ga haƙoranta da ‘yar siririyar wushirya da kuma loɓawar kumatunta, masha Allah. Haka fafinta ya ce bayan ganin miƙewarta tana murmushi. Abuja. Tamfatsetsen gida ne irin gidajen nan na ƙasashen waje wanda aka ɗauko tsarinsa tun daga US aka zo aka gina shi. Idan ka shiga ciki, ainihin cikin gidan, a nan aljannar duniyar take. Birgima take tun ƙarfinta tana shure-shure tare da wani irin kuka mai haɗe da ihu. Mutane kusan 10 ne a kanta ana ba ta baki gami da rarrashi, amma tamkar tura ta suke. Sai faɗin "Oh Jesus, ka taimake ni ka dawo min da yarona, ina son na gan shi cikin addinina. Fatash, ka dawo hankalinka, ka taimaki mamanka, ka ji? Ka ji ƙaina ko sau ɗaya ne a rayuwa, ban tura ka karatu don ka sauya ba. Na tura ka ne don ka ji ƙaina ka dube ni da kulawa, amma kuma ga shi ka dawo min da abin da zai iya sawa zuciyata ta buga. Ba zan iya ɗaukar wannan abun ba." Sai ta kuma kecewa da wani irin gigitaccen kuka. Dattijo ne ɗan kimanin shekara 50 da ɗoriya yake saukowa daga upstairs. Yana ƙarasowa ya yi wa mutanen falon alama da su fice. Sumsum ɗaya bayan ɗaya suka fita. Zama ya cikin ƙawatattun kujerun da suka yi wa falon ƙawanya. Wani zazzafan kallo ya wulla mata wanda hakan ya sa ba shiri ta miƙe zaune tare da gyara zamanta duk da cewa bata daina shashsheƙar kukan ba. Zuba mata ido ya yi na ‘yan wasu daƙiƙa kana ya numfasa tare da huro iska daga bakinsa ya ce, "Abigail, kin kyauta kenan abin da kika aikata? Kin tara min jama'a kina ƙoƙarin tona min asiri?
Ko kina tunanin abin da kika yi zai canza shi daga kan wannan ra'ayin nasa? Kin manta waye shi ne? Kin manta halayyarsa ne? Girgiza kansa ya cikin takaici ya ce, Abigail, ba ki da tunani tunda har kika manta halayyar wannan bauɗaɗɗen ɗan naki. Sai kuma ya saki wani ɗan munafikin murmushi, kana ya ci gaba da cewa, dama duk wanda ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. Muskutawa ya ɗan yana mai haɗa hannayen shi guri guda, kana ya dube ta, har yanzu hawaye ne suke satata daga idanunta. Shin kin manta baya ne? Ko kin manta wahalar da ya sha a hannun James? Kin manta ruɗanin da ya saka ki? Kin manta abin da yake miki idan weekend ya zagayo? Abigail, bai kamata ki manta duk wannan ba, ballantana kuma mai kankat yadda Fatash bai ɗauke ki matsayin uwa ba. A zabure ta kalle shi idanunta cike daf da ƙwalla ta ce, na roƙe ka ka daina fatan wannan kalmar ta cewa Fatash baya kallo na a matsayin uwa. Kallon ta yayi ya ce, ni dai yanzu shawarar da zan baki, ki sani duk abin da za ki yi ba fasawa zai yi ba. Gara ki canza salo ko a wannan karon kya dace. Yana gama faɗin haka ya miƙe tare da hayewa sama. Ita ma miƙewa ta cikin wani irin mutuwar jiki da wani irin fargaba da ke yawan sawa zuciyarta na bugawa. Har haɗa hanya take saboda yadda tsananin duhu ya mamaye idanunta. A daidai wannan lokacin kuma a wannan rana ta Juma'a, a ranar da kowane musulmin ƙwarai ke yin haramar tafiya masallaci. Sai dai kuma a daidai wannan lokacin ne wasu bara gurbin da ke cikin musulmai suka haɗa kai da maƙiya addinin Allah suna saɓa masa. Daji ne mai tsananin duhuwa da dogayen bishiyu, babu abin da za ka ji sai amon muryar nan. Wanda hakan ya sa dajin yake wani irin girgiza, bishiyu na kaɗawa tamkar iskar damuna. Sautin muryar nan ba daga ko'ina yake fita ba illa cikin gidan da ke cikin tsakiyar dajin nan shi ɗaya ƙwallin ƙwal. Abin mamaki, a cikin gidan babu wasu kayan ƙawa banda wasu muggan ababen tsoro. Duk ɓangaren da ka kalla to akwai abin da za ka yi tozali da shi wanda zai kusa sa numfashinka wuyar fita. Mutane ne wanda aƙalla za su kai kimanin su 20, kowannensu yana sanye da jan zani da kuma ƙwarya a hannunsu. Suna durƙushe a kan gwiwowinsu, babu mai ƙwaƙƙwaran motsi a cikinsu. Don sun yi amanna da abin da suke aikatawa shi ne zai ba su nasara a rayuwarsu. Shugaba Ezekwe, wanda shi ne ya kasance shugaba a cikin ƙungiyar, zaune yake kan kujerarsa ta mulki, fuskar nan tasa babu kyan gani. Gaba ɗaya ya juye ya koma wata irin mummunar halitta. Shi ba mutum ba, ba kuma dodo ba. Ita kanta kujerar mulkin da ƙafar mutum aka yi ta, haka ma hannayenta na mutum ne. Kai jama'a, inda ranka ka sha kallo. Cikin wannan ƙatuwar muryar ya buɗe bakinsa, sai ga wani irin hayaƙi na cicciɗowa tamkar hayaƙin turare. A haka ya fara magana cikin ɗaga sauti wanda hakan yake nuni da yana cikin tsananin fushi. Ya ce, haka dama muka yi da ku? Ban ce ku kashe shi ba? Lallai kuwa to ku sani tun wuri ɗan zaki ya riga ya girma. Kun yi sake, kun yi sake. Ya ƙarasa faɗa cikin wani irin mummunan sauti wanda hakan ya sa gidan da dajin suka fara wata ƙaƙƙarfar girgiza. Mutumin da ke fuskantar shugaba Ezekwe, wanda ya yi ƙoƙarin fara goge zufar da take ta faman keto mishi tun fara jawabin shugaba. Cikin tsananin ruɗewa da tashin hankali mabayyani ya ce, shugaba, a taimaka a samo mana mafita, a yi mana afuwa, akasi aka samu. Amma tabbas mun kashe shi. Wata irin tsawa shugaba Ezekwe ya yi masa ya ce, da da akwai mafitar da hankalina zai tashi ne? Na yi iya yina amma na kasa ganin komai sai tsananin duhu. Dodo Jack ma ya yi fushi don bai taɓa haɗuwa da irin wannan matsalar ba. Ya ci gaba da cewa, tabbas na shiga ruɗani, wannan ba ƙaramar matsala ba ce. Dole sai mun yi wani abu a kan wannan gagarumar matsalar. Gurin ya yi tsit, ba ka jin motsin komai sai na kaɗawar da bishiyun dajin suke yi saboda razani da muryar shugaba Ezekwe ya jefa su a ciki. Na kusa da wanda ya yi magana a farko shi ne a cikin tsananin biyayya ya ce, shugaba, a yi mana afuwa, a gafarce mu, a samo mana mafita. Ka san ko mene ne za mu aikata shi in dai a kan samun nasararmu ne. Yana rufe bakinsa wata ƙaƙƙarfar guguwa ta taso.
Gaba ɗaya ta shiga zagaye su, sai da aka ɗauki kusan mintuna 2 sannan guguwar ta ɓace. Shugaba Ezekwe ne ya shiga ɓaɓɓaka wata mahaukaciyar dariya wadda ta kuma hargitsa jejin gaba ɗaya. Tsuntsaye da namun jejin suka firgice, kowa ya shiga nemar wa rayuwarsa da ɗauki. Sai da ya gama mummunar dariyar tasa kana ya ce, "Ya yi dodonmu mai share mana kukanmu. Ba mu taɓa shiga matsala ba, baka kawo mana mafita ba. Mu kuma mun yi maka alƙawarin baka duk abin da ka nema a wajenmu." Juyawa ya fuskanci mutanensa sosai gami da yin wani shu'umin murmushi wanda ya ƙara munana fuskar tasa, kana ya ce, "Muna miƙa godiyarmu ga Dodo Jack domin ya kawo mana mafita bisa ga matsalar da muke ƙoƙarin antayawa, amma kuma akwai manyan sharaɗai." Ya ci gaba da cewa, "Za mu ba wa Dodo Jack jinin jarirai da ‘yan mata da samari. Don haka kowannenmu zai kawo waɗannan mutanen guda biyar-biyar. Ragowar sharaɗan kuwa ba ni ne zan faɗa muku ba, Dodo ne zai faɗa wa kowa aikin da zai masa." A tare suka miƙe suna wasu irin surutai, kowa da ƙwarya a hannunsa, suna mai ɗaukar alƙawarin za su yi biyayya ga dukkanin abin da aka umarce su. A cikin tsakiyar daren ruhukansu suka koma zuwa gangunan jikinsu. Babu wanda zai san ba mutum a makwancinsu, kasancewar kowannensu gangar jikinsa na shimfiɗe a makwancinsa. Bauchi. Firgigit ta farka tana mai nanata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A matuƙar tsorace take da wannan mummunan mafarkin da ta yi, a duk mafarkin da take babu wanda ya fi munana kamar wannan. Fargaba, tashin hankali, tsoro su ne suka taru suka mamaye zuciyarta. Dafe ƙahon zuciyarta ta yi saboda ji da take yi tamkar za ta faso ƙirjinta su fito. Da gudu ta fito daga ɗan matsakaicin ɗakin nata, duk da cewar dare ya tsala, amma hakan bai sa ta ji tsoron fitowa ba. Ɗakin Fafi ta nufa, zuciyarta na wani irin bugawa da ƙarfi, cike da tsananin fargaba ta tura ɗan langa-langar da aka yi makari da shi. Sallama ta yi can ƙasan maƙoshinta. Da wani irin hanzari ta ƙarasa inda ta hango shi a yashe tamkar wanda ya yi dambe, cikin tsananin razana da kuka take jijjiga shi. Tare da cewar, "Fafi, Fafi, ka tashi, me ya same ka, me aka yi maka? Ba ka da lafiya ne? Don Allah Fafi ka tashi, wayyo Allahna. Don Allah Fafi ka tashi, kar ka tafi ka bar ni, ina zan je? Waye zai tallafi rayuwata? Ƙaddara, kar ki biyo min ta wannan hanyar, kar ki raba ni da bangona. Rayuwata za ta lalace." Gaba ɗaya ta ruɗe, ba ta cikin hayyacinta, sambatu kawai take zubawa. Kasancewar ta yarinya mai ƙananun shekaru, gaba ɗaya ta kasa yin wani tunani mai kyau. Don a ƙiyasi ba za ta wuce 16 zuwa 17 ba. Tasa shi ta yi a gaba tana wani irin kuka mai taɓa zuciya, manyan idanunta sun kumbura sun yi sintim, muryarta ta dashe, ba a ko jiyo sautin kukan nata. Tana nan a zaune haka ta jiyo kiran sallah, a hankali ta zare hannunta da ke cikin nasa. So take ta je ta yi sallah ta roƙi Allah ya dawo mata da Fafinta. Bayan ta yi alwala ta dawo ta zauna a gaban shi tana mai ci gaba da shishsheƙar kukanta. Ruwan da ke fuskarta da kuma hawayen da suke ta ambaliya ne suka samu nasarar ɗiga a kan kyakkyawar fuskar Fafin nata. Hakan kuwa ya yi daidai da jan wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya da ya yi. Kana lokaci ɗaya yake buɗe idanunsa wanda suka sauka a kan kyakkyawa kuma kamilalliyar fuskar ‘yar tasa. Hannunta ya kama, wanda jin hakan ya sa ta farga daga farkawar Fafin nata, ta farga da farkawar Fafin nata. Cikin wani mabayyanin farin ciki ta faɗa jikinsa tare da ƙanƙame shi tamkar za a ƙwace mata shi. Cikin dariya-dariya kuka-kuka take cewa, "Fafi na, ka tashi? Dama na san ba za ka tafi ka bar ni ba. Na san kana so na, kana tausayi na, ba za ka bar ni ni ɗaya ba, Fafi na." Yunƙurawa ya don yana son tashi, da sauri ta kama shi ta taimaka masa ya tashi tsaye. Shafa kanta ya ce, "Je ki sallah Bintu, ni ma bari na yi alwala." "A'a Fafi, mu je na taimaka maka ka yi alwalar, jikinka babu ƙarfi." Bintu ta faɗa cikin tausayawa mahaifin nata. Girgiza mata kai ya ce, "Ki yi naki, lokaci yana guduwa, ni zan iya, kar ki damu." To haka dai ta haƙura ba don ta so ba. Gani take yi kamar idan ya fita ba zai dawo ba. Hijabin da ta saka tare da daidaita nutsuwarta, kana ta fuskanci alƙibla. Bayan sun idar da sallah ne suka yi karatun Alƙur'ani kamar yadda suka saba, sannan ta buɗe haddarta ta yi.
Bayan ya ƙara mata a inda yanzu tana ƙoƙarin cika izifinta na 53. A hankali ta miƙe ta mayar da ƙur'anan inda suke ajiyewa, ta dawo ta zauna a gabansa tare da sunkuyar da kanta saboda hawayen da suke ƙoƙarin zubo mata. A sannu ya sa hannunsa ya ɗago fuskarta yana mai kaɗa mata kai alamun kar ta yi kuka. Haka nan ta daure ta haɗiye shi. A cikin kimtsatstsiyar murya da ƙoƙarin nuna mata babu abin da yake damunsa, ya ce mata, "Fatima, me ya sa ki kuka? Ko kin yi zaton na mutu ne?" Da sauri ta gyaɗa masa kai tana ƙoƙarin danne kukan da ke son ƙwace mata. Murmushi ya mai cike da ma'anoni masu yawa kana ya ce, "To ki yi haƙuri ki daina kuka. Ko babu ni akwai mai taimakon ki." Cikin sauri ta kalle shi, hawayen da ta kasa hana zubarsu suna tsiyayowa, ta ce, "Papi, waye yake da ƙwarin gwiwar taimako na bayan kai?" Ya ce, "Fatima, akwai shi. Allah ne zai turo shi." Da sauri ta katse shi da cewa, "A'a Papi, kana sa ni ina cire tsammani. Kana sa ni ina ji a raina na kusa rasa ka. Papi, ina jin tsoron faruwar wani abu, ni ba na so ka tafi ka bar ni a duniyar nan mai cike da azzalumai marasa tsoron Allah." Jawo ta jikinsa yana bubbuga bayanta alamun rarrashi. Shi kaɗai ya san taskun da yake ciki. Rayuwarsa tana cikin barazana. Ba ya son tashin hankalin Fatima, ƙoƙari yake yana ɓoye mata don ya san ita ɗin mai rauni ce. Tabbas ya san shi ba mai tsawon rayuwa ba ne, zuciyarsa tana cike da tsananin fargaba a kan rayuwar Salihar 'yar tasa. Yana addu'ar Allah ya ci gaba da rufe idanun maƙiyansu a kan Sal. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin domin ci gaba da sauraron wannan ƙayataccen labari